Ana cewa mata ba su da 'yanci a Musulunci, to amma tambayar a nan, wani irin 'yanci ake nufi? Shin suturar da Musulunci ya yi wa mace domin kare mutuncinta da haibarta a cikin al'umma shine rashin 'yanci? Ko kuwa gatan da ya yi mata na ɗaura haƙƙin cinta, suturarta da lafiyarta a wuyan mijinta shine rashin 'yanci? Ƙwarai kuwa, wannan shine 'yancin Musulunci wanda mabiya al'adun Turai suka tattake shi, suka daƙile gatan da addini ya yi wa mace, suka yi mata yashi da baƙin ciki a cikin haƙoƙinta, suka ce mace ba sarauniyar gidan mijinta ba ce, suka hana maza su ji ƙan mata, sannan suka mai da tausayin mata ya zama ƙauyanci, kuma suka ce duk abin da namiji zai yi, mace ma za ta yi fiye da haka. Don haka bata cancanci a nemo a kawo mata ba, dole ita ma ta fita ta yi aiki kamar maza, ta nemo da kanta domin ta kula da kanta da 'ya'yanta. Shin wannan shine 'yancin da kike neman canzawa da na Musulunci? Ku kasance tare da mu a koda yaushe. Wassalamu alaikum